Kai ba kai ba, shi yayi, ka fito kana against ɗinsa. Wanda kai mun yi maka uzuri, yunwa ce da talauci take damun mu. Abin da nake nufi da yunwa da talauci, kai yanzu an san ka wuce yunwa da talauci, amma abin da ake nufi, zuciyar har yanzu tana buƙata. Kai an san aljihunka kake karewa da ka tallata APC. Ka san cewa ana zaluntar mu, ka san cewa ana tsadar rayuwa, ka san cewa ana sace-sace, ana komai, amma kake tallata. To mun san cewa aljihunka kake wa. To bai kamata kuma wanda ya fito shi ya girma abin da za a bashi, ya fito ya yi don Allah, ya yi nuna halin da talaka suke ciki, wai kuma ka fito kai against ɗinsa ba. Saboda haka duk inda kuka ga account ɗin wani wanda yake tallata muku azzalumar gwamnati, kawai ai blocking ɗinsa, kai reporting na account ɗin. Cikin sati ɗaya za mu iya karkaɗe account ɗinsu gaba ɗaya. Duk inda ka ga wani account, ba wai yanzu lokaci ba, lokaci ne yanzu na zage-zage a comment section ba, ba mu da wannan lokacin. Ba lokaci ne na tsegumi da munafurci duk majalisa ba, mu da wannan lokacin. Kawai duk inda ka ga wani account na wanda yake tallata maka azzalumar gwamnati, kawai kai reporting ɗinsa. A sati ɗaya, wannan shine challenge ɗinmu, mu karkaɗe account ɗinsu gaba ɗaya. Sannan muna da abu guda uku da suke tafiya, suke zuwa kusa da mu. Na farko, za a yi gagarumar zanga-zanga da ba taɓa yin irin ta ba. Ni zan jagoranci ta Kano, amma sai mun gama zama da hukumar tsaro, mun tabbatar da komai, mun saita komai, mun saka date, saboda za a yi ta ne ta zaman lafiya, ta lumana, ba wai ta tashin hankali ba. Na biyu, duk inda ka ga wani account na wanda yake tallata maka azzalumar gwamnati, kar kai liking, kar kai comment, kar kai sharing, kawai yi reporting ka wuce. Kana gani, kawai ka yi reporting ka wuce. Na uku, wanda shine the most important, duk idan aka zo zaɓe, kai ba ma idan aka zo zaɓe ba, ko a mafarki aka miƙo maka abin zaɓe aka ce in gwayi zaɓe, amma wannan mafarki ne, kada ka zaɓi APC ko da tsautsayi. Kada ka zaɓi wannan azzalumar jam'iyyar ko da tsautsayi. Kaga dai an mutu. Idan ka tallata Tinubu a tenuwar farko, wallahi har ga Allah baka yi laifi ba. Idan ka zaɓi Tinubu a tenuwar farko, wallahi har ga Allah baka yi laifi ba, saboda baka san me zai aikata ba. Amma a yanzu ka sani, ka gani, duk abin da kai yanzu, wallahi sai kai wa Allah bayani. Ba maganar yaƙini yanzu a ciki. Ka ga abin da aka yi, ka ga halin da ake ciki, ka ga mutuwar da ake, ka ga sace-sacen da ake, ka ga tsadar rayuwar da ake ciki. Idan ka zaɓe shi, wallahi sai kai wa Allah bayani, saboda ba a karan kanka kawai ka zaɓa ba, ka zaɓa wa al'umma ne. Bare kuma ka tallata shi, tallata shi representing ne na al'umma gaba ɗaya. Saboda haka ka san abin da kake yi. Mun san cewa duk kowa aljihunsa yake, ba don Allah ake yi ba. Wannan shine.